بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان. قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف، نجوت من القوم الظالمين. قالت إحداهما يا أبت استأجره، إن خير من استأجرت القوي الأمين. قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثماني حجج، فإن أتممت عشرا فمن عندك، وما أريد أن أشق عليك، ستجدني إن شاء الله من الصالحين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, ‘yan uwa musulmin wannan gari na Makera, Mashegu Local Government, Niger State, Nigeria, ina muna gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma na wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Yau 25 Ga watan Ramadan, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara 1443, ya zama 26 kenan ga watan huɗu, shekara ta 2022 meladiya. Muna cikin tafsirin Suratun Nisa, kuma ina jin muna aya ta ɗari ta 60 da ta 59. Yau za mu tashi aya ta 60 daidai insha Allah. Allah ya ce, alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayk.
ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا.
Mutumin da ya yi imani da Allah, ya yi imani da Annabi Muhammad, baya shakka ko tsoro in ya yi laifi a ɗauko Alkur'ani ko a ɗauko hadisi a ce ga laifi ne don ya gyara. In ma shari'ar Musulunci ta yanke mai wani hukunci, baya shakkan wannan shari'ar. Wato wannan aya ta sauka ne dalilin wani abun da ya faru tsakanin wani Bayahudi da wani musulmi, wanda yake wannan musulmi munafuki ne. Wani matsala ya faru tsakaninsu. Bayahude wanda yake kafiri ya ce a ɗauki shari'an nan a kai gaban Annabi Muhammad ya yi shari'a. Shi ko munafukin nan ya ce a'a, a kai ga wani boka ko wani sarki ko wani shugaba na Yahudawa ya yi shari'a. Kun ga wai komawa baya. Yanzu ba Yahude ne fa ya ce a zo wurin Annabi Muhammad. Yanzu musulmi na wai ya ce a kai ba Yahude, malamin Yahudawa ya yi yadda da shi bisa ga Annabi Muhammad, a kai mai yayi shari'a, shi ya fi yadda da wannan. Lokacin da ya faɗi wannan, sai shi wannan munafukin, wato wannan ba Yahudan, sai ya ce, to kana nufin baka yadda da annabinka ba? Ya ce ba yadda abin yi da shi ba, amma dai shi bai son a kai shari'a waje ne, a je dai a kai wurin wancan. Sai Allah ya saukar da wannan aya: alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika. Baka gani ba ya kai Annabi Muhammad, zuwa ga waɗannan da ke riyawar sun yi imani da kai, kuma sun yi imani da abin da Allah ya saukar gare ka, kuma sun yi imani da abin da Allah ya saukar kafin zuwanka. Yuriduna an yatahakamu ila tagut, amma suna ƙoƙarin ɗaukan shari'a su su kai ma ɗagut. Suna ƙoƙarin ɗaukan matsalar su ta rayuwa da ta addini su kai gaban ɗagutu. Wa qad umiru an yakfuru bihi, kuma an yi umarni a kafirce masa. Ba Allah ya ce a kafirce ma ɗagutu ba? Kuma gashi za su ɗauki shari'a su kai masa. Bayan mutumin nan ba Yahudan ya matsa, an zo gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama an tattauna. An gama tattaunawa, manzon Allah ya yanke hukunci. Bayan an tashi daga majalisar manzon Allah, sai ya ce ma Yahudan nan shi bai yadda da wannan hukunci da Muhammadu ya yi ba. Shi musulmin ya ce, to ina kake tsammani a kai? Ya ce a kai ma Abubakar, a kai ma Sayyidina Umar. Yaya manzon Allah zai hukunci Umar ya warware shi? Aka ɗauki magana aka kai ma Sayyidina Umar. Sayyidina Umar na kofan gida, na cikin gida, aka yi sallama ya fito. Me yake faruwa? Ya ce abin da yake faruwa, shi ba Yahudin ke bayani, mun kai ma Muhammadu shari'a, da muka kai mai shari'a ya yi shari'a, kaji kaji yadda ya ga yadda abin ya faru, amma wannan mutum ya ce bai yadda da abin da aka yanke hukunci ba sai an zo wajenka. Sayyidina Umar ya ce mai haka nan na? Ya ce ƙwarai haka ne, haka ne Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya ce to babu laihi, ina zuwa. Sai ya shiga gida. Ko da ya je duba an ari takobi ne, bai cimma takobin ba, sai ya ɗauko wata sanda.
Yana zuwa ya dibe shi gehen wuya, ya mai bugu guda, ya kwantar da matsiyaci. Ya ce, to wannan shine shari'ar Umar, kuma shari'a ta yi daidai ko ba ta yi daidai ba? Ya ce wallahi ta yi, saboda ya bugu. Yaya za a kai magana gaban Annabi Muhammad a ce a ɗauko magana a kawo ma wani? Wane na zai shari'a wadda zai ci gyaran Annabi Muhammad? Wane ne? Wato shi yasa cikin darasin da muka yi a baya, in ba a manta ba, muka ce akwai waɗansu ɓangarori guda uku waɗanda Allah ya yi umarni a kafirce masu. Su ne waɗanda suke faɗa da Allah, kuma su ake bauta wanda Allah baya so. Akwai arbab, akwai aliha, akwai ɗagut, akwai andad, akwai hawa. Guda biyar ɗinnan su ne waɗanda ake bauta ma waɗanda Allah baya so. Ɓangaren ɗagut, in ba a manta ba, da na zo jawabi sai na ce maku shi ɓangaren ɗagutu tsari ne na shari'a. Waɗansu su zauna su tsara shari'a wadda ta ci karo da dokar Allah, ta ci karo da karantarwan Annabi Muhammad, kuma a ce a kanta ne za a ɗora mutane, a bar littafin Allah, a bar sunnar Annabi Muhammad, a ce a kanta ne za a ɗora mutane. Shi yasa wanda bai yarda da Alkur'ani ba zai tsaya tsayin daka ya kare wannan dokar. Wanda ya yarda da Allah shi ko fada yake da dokar. Shi yasa Qur'ani ya ce allazina amanu yuqatiluna fi sabilillah.
الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا.
Allah ya ce allazina amanu, waɗanda suka yi imani da Allah, yuqatiluna fi sabilillah, suna yaƙi ne don tada addinin Allah, don su kare mutuncin addinin Allah. Wallazina kafaru, waɗanda suka kafirce wa Allah, su kuma yuqatiluna fi sabili dagut, suna ƙoƙari ne don kare hanyar dagut. Yuqatiluna fi sabili dagut, suna ƙoƙari ne don kare dokar da aka sa wadda ba ta Allah ba. Ba san ko an gane karatun ba. Waɗanda suka yi imani da Allah, ƙoƙarinsu su kare littafin Allah su kuma kare sunnar Annabi Muhammad. Waɗanda suka kafirce wa Allah, ƙoƙarinsu su kare dokar da ba ta Allah ba. Jama'a mun gane? Wannan shine tsarin da aka ɗagwara mutane ke a kansa a wannan duniyar. Kowace ƙasa tsarin da ake fata a ɗagwara mutane kenan. Duk wanda kowane ɗan siyasa in aka ɗauko sai a tabbatar mai dole ya kare constitution. Constitution ƙur'ani ne, hadisi ne, amma sai ya yi rantsuwa zai kare wannan constitution saboda ya saba wa ƙur'ani, ya saba wa sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma in kana son ka zama shugaba ko mai mulki, dole sai ka yi wannan. Shi ko tsari na shari'ar Allah tsari ne na sulhu, in baka yi ba akai kotu, akwai kuma kotu ta musulunci. Allah ya ji kan Shehu Dan Fodiyo, Allah ya masa rahama, alherin Allah ya kai gare shi. Tsarin da Ɗan Fodiyo ya ɗauko a Najeriya tsari ne na ya dawo da mutane kan layi na Alkur'ani da sunnar Annabi Muhammad. Shi yasa kuka ga kowane gari akwai sarki wanda ake ce ma sarkin gargajiya, wanda wannan wani batanci ne shi ma a ce ma sarki wai sarkin gargajiya. What is gargajiya mean? Me ake ne da gargajiya? Kamar wani tsari ne wanda ba shi da tushe ko ba shi da tsari mai kyau, so da ka sai a kira shi da gargajiya. Kamar magani ne na addini, sai a kira shi maganin gargajiya. To wani ne wani ba na gargajiya ba? Na bature. Tsarin musulunci shine tsarin gargajiya, tsarin bature shine mai shine wanda ba na gargajiya ba, shi daidai. Duk wani sarki da kuka sani a Najeriya, duk wani sarki, ban ɗaya ba muku kowa ba, wallahi an ɗagwara shi akan kujerarsa ne akan ya kare addinin musulunci. Shi yasa duk wanda ya san gidan sarauta Gida ne ake wawakawa ƙato. Gidan kowane sarki da ka sani a ƙasar nan ko a nan Najeriya, ka yi bincike, za ka ga gida ne gudan ƙato ne. Me yasa? Duk wanda aka koro ba shi da wurin zama, ya ci bane ya sha wuya, to ya je gidan sarki, akwai wurin sauka. Kesa kuke jin ana cewa sarakuna inuwar Allah. Duk wanda ya ci bone, bone ya koro shi, ya sheko gidan sarki, akwai fada, za a yi katon zaure a aje kujeri. Me yasa aka yi katon zaure aka aje kujeri? Duk wanda aka zalunta ya kawo ƙara ya gaya wa sarki, sarki zai zauna ya sulhunta ku. In ta gagare shi, sai ya tura ku kotu. Haka ake yi. Sai in ta gagare shi, matsayin shi na uba, ya yi iya ƙoƙari ne bai yi nasara ba, kun ƙi yadda, to sai ya kira alkali ya tura ku kotu, ga wasu mutum biyu ga matsalar su, kotu ta yi bincike a kai. Abinda ake yi kenan, abinda Dan Fodiyo ya dagwara mutane a kansa kenan. Da Bature ya zo kuma, sarkin nan gida ne akwai masallaci. Duk wani sarki babba gidan shi akwai masallaci na Juma'a, shine limamin. Ko a nan jihar Kwantagora, ina jin gidan Mai Sudan na'am akwai masallacin Juma'a, gidan Sarkin Bidda, Sarkin Labai. Ko bincika duk wani sarki da ka sani babba, tsari ne na Dan Fodiyo, karantarwa ce ta addini. Sarkin nan shi an limami, ana limami jahili yau, wato sarki shi an liman, kuma shi ne alkali. Kotu ta farko shi a alkali, sai in ta gagare shi sai ya gayyata sauran alkalai a zo a zauna. Shi yasa gidan sarki, sarki na da malami. Zaka ji an ce wanga malamin sarki ne, wato mai taya sarki bincike. In sarki ya gaje, wasu ayyuka sun yi mai yawa, sai a ɗauko malamin a ce to duba, ga matsala, ga matsala. Ban san ko an gane ba. Duk rikici da aka ɗauko, to gidan sarki ake kawowa. Da Bature ya zo sai ce to an sauke ka daga alƙalanci, maza kai zaman ka gida, kai ba da kai ake alƙalanci ba, kai ma in kai laifi za a hukunta ka. Aka ja layi aka rubuta wannan. An ɗauke kara limanci, masallacin Juma'a ba kai za ka ba da sallah ba, kai sarki ne, jaye daga nan. Nan ma aka ɗauke shi. Kun ga gibi nawa aka yi? Yanzu an bakka sarki a matsayin sarki, ba ruwanka, kawai mai kula da mutane. In matsala ta zo, akwai 'yan sanda masu kamawa. In sun kama, za su yi bincike, daga can su kai kotu, duk abin da ya kamata a yi can a yi, ba ruwanka. Sai aka cire hannun sarakuna, duk da suna bakin ƙoƙarin su har yanzu, amma aka yi ƙoƙarin cire hannunsu a cikin tahiyar da mutane. Wannan wata musiba ce wadda wallahi ba kowa ya fahimce ta ba. Matsalar da zaka je gidan sarki a maka sulhu, ba kashe ko sisi ba. In ka je wurin jami'an tsaro ko kotu, nawa zaka kashe? Zaka yi ta haka nan? To can in aka je gidan sarki, in ya gane ma baka da komai, sai ya taimake ka. Ko ba haka suke yi ba? To mun gane kana da matsala, kana da matsala kaza, an shiga 5,000, in ka je ka yi cifa ne. An taimake ka ko ba a taimake ka ba? To waɗanda suka yi imani da Allah suna yaƙi, sun tsaya tsayin daka don kare wannan tsari. Waɗanda suka kafirce wa Allah, su ko sun tsaya tsayin daka don kare wancan tsari. Allazina amanu yuqatiluna fi sabilillah, wallazina kafaru yuqatiluna fi sabilid dagut. Waɗanda suka kafirce wa Allah suna yaƙi don kare ɓangaren dagut, ɓangaren shari'ar da ba ta Allah ba. Jama'a mun gane? Don kare ɓangaren shari'ar da ba ta Allah ba. Sai Allah ya ce faqatilu awliya shaitan, ku yaƙi masu goyon bayan shaiɗan. Inna kaida shaytana kana la'ifa, lallai tsarin shaiɗan tsari ne mai rauni wanda Allah bai amince da shi ba. Babu wani manzo da Allah ya aiko a wannan duniya sai da Allah ya kira shi, ya lurar da shi cewa kar ya yarda da tsarin wani in ba tsarin Allah ba. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة. فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Allah ya ce walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, kowace al'umma, inji Allah ya ce mun aiko mata manzo.
Babu al'ummar da ta zo ta ci kasuwa ta wuce ba ta da annabin da ke faɗakar da ita. Kuma babban aikin kowane annabi in ya zo shine abin da zai gaya wa al'ummarsa: an ibudullaha wajtanibu tagut. Ku bauta wa Allah shi kadai, ku bi dokar Allah shi kadai, ku bi tsarin Allah shi kadai, ku nisanci tsarin da ba na Allah ba. Duk tsarin da ba na Allah ba banza ne, baya kai ka ga alkhairi. Yanzu bari in muna misali. Shari'ar Allah, Allah ya ce kada ka kuskura ka kashe wani. Idan ka kashe wani da kuskure, da kuskure, by mistake, matsala ta faru ka kashe shi, sai Allah ya ce to ba za a ƙyale ka ba, duk da dai kuskure ne. Yanzu dole sai ka biya diya. Nawa ne diya, liman? Kudi masu yawa ne. Na miliyan 90 da wani abu, kusan miliyan 100. Aka ce sai ka biya diya. Diyan nan don a samu zaman lafiya aka ce ba a yadda ka biya ta kai kadai ba. Kai da kai kisa za ka biya miliyan 10. Kotu za ta rubuta ta sa stamp ta baka takarda, an baka wata 3 ka biya miliyan 10. Kila baka taba ganin miliyan 1 ba. Yan uwanka, kana da yan uwa makwa? Ka ce eh, ina da. Dawa dawa? Ka ce da kanin babana, da wan ubana, da wane, su uku. Eh, kowa sai kotu ta rubuta mai zai biya miliyan 5 5. Bai ci ba bai sha ba, kawai ɗai lafiya ɗan uwan kuwa ne ya kashe mutum a makera, don haka nan zai ya biya diya miliyan 90, za ku biya miliyan 5 5. Kuma kotu ta sa nan da wata 3, in mutum bai kawo ba to zai gane kuran shi. Kana da yan uwa Kwantagora? Ina da. Dawa dawa? Akwai ɗana babba can, masha Allah, to miliyan 8. To banda wannan ƙane ne ma yana nan, shi ma miliyan 8. Sai kotu ta rubuta ta yaka. Haka za a raba diyar gaba ɗaya a cikin dangi. Kowa haka zai ji jiki da ƙyar a gama haɗa kuɗin. Ya an haɗa sai a kawo, a kira wanda aka wa kisa, a ce to ga diya sun biya. Waɗanda suka biya diyar saboda ɗan uwansu ya kashe wani, gobe suna yarda su koma faɗa da wani su kashe shi? Wannan ba jan kunne ba ne? To sai tsarin da ba na musulunci ba, sai ka kashe mutum kuma ka sheƙa kotu, sai ka ɗauki lauya, sai lauya ya ce kuskure ne ko ba a yadda ba, ko kuma an kai ƙara, an kai kuɗi ga lauya, kafin ka ankara sai a ce an kori shari'ar. Wace rana ce wannan da ya kashe maka ɗan uwa zai yi daraja a idonka? Na'am, kana gani ne fa, amma kotu ta wanke shi, ta ce ta sallame shi, ta kori ƙarar. A kotu ta goge ma ciwon abin da ya same ka? Kaga ba goge ma ba. Yanzu gaba ta kullu tsakanin kai da shi, baka kuma yadda da shi har abada. Kuma wallahi in ka samu sa'a ramawa za ka yi, in ba gyaran Allah ba. To kaga wannan ba alheri ya kawo ba, me ya kawo? Amma wancan tsarin an biya diya, kai da kanka da aka kashe ma dan uwa, kamun su gama diya sai ka tausaya musu, sai sun baka tausayi. Sannan an baka kuɗi manya, an baka naira nawa? An baka naira miliyan 8, miliyan 90 ko naira miliyan 90, kusan miliyan 100, baka taba ganin su ba, saboda an kashe ma dan uwa, an wanke maka damuwa. Then kuma waɗanda suka biya diyan ka tausaya musu don sun wahala. Kila ma sai ka ce kai su wani sun gaba ne, wallahi wanga abu dai kuskure dai na gashi dai an rage mai wata hasara. Kai da kai kisan nan dai ba yahe ma ba har yanzu ka gama biyan diya miliyan 90, eh, Allah ce sai ka yi azumin wata 2 jere ba hutawa. Dan adam akwai tsada. Ka gama azumin wata 2 jere baka huta ba, gobe in wani ya ja ka faɗa, kana faɗa da shi. Kaga wannan mataki ne na dole kowa ya zauna lafiya. Shi na yanka gudana ya samu ka shiga cikin wahala. In ba ka ba wallahi duk wanda ya san ya kashe wani kashe shi za a yi, wallahi bai yadda, bai yadda. Kisa na ganganci ka'idarsa shine da ka kashe mutum kai kuma a yi mai a kashe ka. To sai yan uwan wanda suka kashe suka ce sun taru, suka ce sun yahe. To yanzu kisa an ka yahe ma, sai ka biya diya, sai ka yi azumin wata 2 ba hutawa, kuma sai ka yi gidan yari shekara guda. Sai ka yi gidan yari, za a kalli gidan yari mai tsanani inda za ka ci kwakwa, inda za a riƙa kwaso kashin shanu ana sawa ɗaki, sauro na tashi, ka yi tsaye ciki sai ka shekara guda kana garin bone.
Sannan a sallamo ka. Gobe kana koma kashe wani? To kun ga tsare-tsaren da aka kawo duk aka kawar da wannan. Ana ganin wayewa ce, ci gaba ne. Sai ka kashe mutum, direba sai ya buge mutum, gagawa kwance, da ya kai police station sai ya aje mota, sai ya shige ciki, sai a kare shi. Duka duka ba a wuce sati 2 sai ga an sako shi ya jawo mota ta yi. Waɗannan da aka kashe ma ɗan uwa, kuna ganin shi kenan ta yi a banza? Wallahi in su samu sa'a ramawa za su yi. To shi ko musulunci, duk abin da za a ɓanna maka rai daga baya ka ce za ka ɗauki mataki, to baya son shi. Shi yasa ran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci Makka da yaƙi, ya yi hajjin bankwana, da manzon Allah ya hajjin bankwana, ya kira mutanen Makka da mutanen Madina da wanda suka zo ko'ina, ya ce duk abin da ya faru baya tsakanin wani da wani na take shi da ƙafata, ya wuce kuma ya wuce. Ba na son tashi na tashi na. Duk abin da ya faru ya gama faruwa, eh to ga dokokin Allah, amma abin da ya faru a yahe ma juna, ta wuce kuma ta wuce, kar a sake motso da shi. Saboda duk lokacin da ka tuna wani abin da aka yi ma, dole ranka ya ɓaci. To shi yasa duk wata doka da ba ta Allah ba, dokar banza ce, doka ce wadda za ta ja muku bakin jini da tashin hankali da gingimu a tsakaninku. Walaqad ba'asana fi kulli ummatin rasulan an ibudullah wajtanibu tagut. Allah ya ce mun aiko ma kowace al'umma nata manzo, manzon in ya zo cewa kai a bauta wa Allah, a nisanci dokar da ba ta Allah ba. Faminhum man hada Allah, cikin mutane akwai waɗanda Allah ya shiryar, wa minhum man haqqat alaihi dalala, akwai kuma waɗanda bata ta tabbata a kansu. Fasiru fil ardi, ku yawata bayan ƙasa mana. Bahaushe ya ce na zaune bai ga gari ba, na zaune bai ga gari ba. Wanda garin su ɗai ya saba kullum, bai taɓa yawon duniya ba, bai san duniya ba, ya san duniya ba. Wallahi in baka da abokan mu'amala, kai ko mata guda gare ka ɗai, baka san aure ba. Wallahi baka san aure ba. Kawai in an ganka sai dai a maka addu'a Allah ya ji kanka, amma kana da matsala. A to girki guda ka saba sani, shi dai ta iya. Inda biyu ne, wallahi wata za ta zo da sabon abin da baka san waccan ma bata iya shi ba. Wannan za ta yi ma abin da waccan ba ta yi, ƙaro wata ita ma tana da nata tsari, waccan ma tana da nata, sai ka zama wani ɗan ƙaramin sarki a gida. Amma kullum guda, kullum kwanon tuwo iri guda, kullum ɗaki ɗaya, kullum shimfiɗa ɗaya, kullum kullum kullum. A ba da Allah, ai ka zama abin tausayi. To shi yasa na zaune kullum gari guda ka sani, kai ɗan makera ne, baka taɓa fita jihar Niger ba. Wallahi ba ƙauye kake, wallahi kai ba ƙauye ne. Kila ka yi ɗan karatunka, ka gama secondary primary school, ka gama secondary school a duk a jihar Niger, ka ɗan gama kaza da kaza, kila ka je nan Lafai University ka gama ka dawo, ka ce ni ina da digiri, amma dai ba ƙauye kake har yanzu, har yanzu ba ƙauye kake. Qur'ani ya ce fasiru fil ardi, ku yawata mana. Wanda duk kaga bai san darajar masauki ba, to ba matafiyi ba ne. Wallahi ba matafiyi ba ne. Wanda an matafiyi ya san darajar masauki. Je ka wani guri kaga wani bisa banci zai kwana, to ya an bashi daki ba zai ji daɗi ko ba zai ji daɗi ba? To kai in ka kwana bisa banci yau, gobe ka kwana cikin kwata, jibi ka kwana cikin juji, gata ka kwana cikin kayan ka zaune, har sahiba kai bacci wadan ka a sace ma kaya. Dole ka san darajar masauki. In bako ya zo ka ba shi ɗaki, in ka je gidan wani ya baka ɗaki, dole ka gode don ka ga wahalar da ka shawo. Wannan ba karatu ba ne? Amma baka taɓa zuwa ko ina ba, kai gida kake. Da an yi magana ka ce to garinmu na mu da garinmu, ku da garinku. Wannan ya gwada kai ba kauye ne. Shi yasa ɗan arewa, musamman 'yan arewacin Najeriya, mutane ne mayawata. Mayawata, akwai mayawata daga ciki. Mutum ya je can ya je nan, bai rena bako don ya san wahalar da yake ke cikin bakunci. Saboda haka Allah ya ce fasiru fil ardi, ku yawata ku gani mana, fanzuru kaifa kana aqibatul mukazzibin, ku sa ido ku ga ya ƙarshen masu ƙaryata maganan Allah ya zamanto. Saboda haka alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik yuriduna an yatahakamu ila at-tagut wa qad umiru an yakfuru bihi. Allah ya yi umarni a kafirce matsarin da ba nashi ba. Wa yuridu shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida, amma kullun shaytan sai ya kai batar da mutane batarwa mai nisa. Allah ka tsare mu da sharrin shaytan. Wato da ka bari shaytan ya samu sa'a ka ko a gidanka, wallahi shikenan.
Shikenan ka gama samun matsala. Waɗannan da ba sa so a bi dokar Allah, ba sa so a bi karantarwan Annabi Muhammad, suna da hadaf, suna da manufa. Ƙur'ani ya ce wa iza ƙila lahum.
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا.
Allah madaukakin sarki ya ce wa iza qila lahum, da zaka ce masu ta'alau ila ma anzalallahu, ku zo zuwa ga abin da Allah ya saukar, wa ila rasuli, zuwa ga abin da manzon Allah ya saukar, ra'aital munafiqina yasudduna anka sududa, zaka ga munafikai suna kaucewa zuwa gare ka kaucewa, ya kai Annabi Muhammad. Munafiki babban hadari a cikin tafiya. Wallahi in akwai munafiki a cikin tafiya, tafiya ba ta yin kyawu, ba ta yin daɗi. Munafuci mugun abu. Abdullahi dan Ubayi dan Salul, lokacin da ya kamu da rashin lafiya, yana nan ba shi da lafiya, ɗanai Abdullahi ya zo gaban Annabi Muhammad ya ce, ya Rasulallahi, babana ba shi da lafiya, jiki ya yi nauyi, ka yi mashi addu'a. Annabi ya ce Allah ba shi lafiya, amma kwana ya ƙare. Zuwa an jima sai gashi ya dawo, ya ce bawan Allah nan fa Allah ya mai cikawa, bawan Allah nan Allah ya karɓi ransa ya Rasulallah. Kun san kowa Abdullahi ibn Ubay ibn Salul? Shi ne ya ce la'in raja'ana ila al-madinati la yukhrijanna al-a'adh min hal adal. Shi ne ya ce in suka dawo garin Makka za su kori Annabi da sahabbai, kaskantattu ne. Amma ya faɗe ta a fakaice, ba gaban manzon Allah ba, amma labari ya zo mu manzon Allah, Qur'ani ya sauka. Shi ne yawa matan manzon Allah ƙazafi, ya ce ta yi zina da wani. Shi ne dai Abdullahi dan Ubay dan Salul. Shi ne ya gaya wa mabiyansa ya ce la tunfiqu ala man inda rasulillah, idan an nemi taimako don a tallafa ma gajiyayyu ko wasu mutane, kada ku ba da naku. Ɗabi'a ce ta munahucci. Akwai mutane da yawa da ke da wannan hali, da an ce jama'a to har ka gafa ba ta tafiya, dole sai an hada da taimako, wane ne wane ne, to in ba a yi sa'a ba, ko dai ya ɗauki lalurar ya ɗora wa malamai, ya ce malaman ga sun cika son kuɗi, duk kuɗin ga suna annan aka tara ma, ko kuma ya ce shugaba ya cika son kuɗi, ko ya ce ‘yan agaji aka tara ma, ko ya ce Alaramma. Alaramma ya ce a abara ka san wani da ya ji an ce fi sabilillah, shi kawai tunanin shi zai je yanzu da Allah speaker nan kyauta aka an so ta, o sai da aka ba da kuɗi, kujerun nan kyauta aka an so su, ba injin ke kuka a can ba, ruwa an ka samu yana aiki, kyauta an ka baku shi. Kowanne ne harka ce ta kuɗi, amma da an ce a taimaka, wallahi wani kamar an watsa mai wuta zai kawo. To su ba su aikin Allah, kai ka yi aikin Allah mana, ka yi aikin Allah. A je kasuwar ka je ka karantar da mutane mana, ba akwai wurin karatu ba? Sai ka je ka karantar abin da Allah ya sa ka je ka karantar da su abinda ka samu, ka a bashi ko sisi ya ci gaba. Aikin Allah ne. Ina jin ba ku gane Hausar ba. Babu wani abin da ka tahiya dole sai an tare wani ɓangare. In aka bar wani ɓangare, faɗuwa za a yi gaba ɗaya, wallahi faɗuwa aka yi. Saboda haka haka suka ce la tunfiqu alaman inda rasulillah, duk wanda ke tare da Annabi ka a taimakai da komai, in ya ci da gudu zai. La tunfiqu alaman inda rasulillah hatta maza hatta yanfaddu, ko kada a ƙyale su, in suka ci bani su ka wacewa da kansu. Shi na fa Abdullahi dan Ubay din ga lokacin da ya kamu da rashin lafiya, Allah ya karɓi ransa, ɗana ya zo gaban Annabi Muhammad ya ce ya Rasulallah, babana ya cika, amma ina roƙonka, ina roƙon alfarma, rigar da take saye ga wuyanka nake so ka ba da awa babana likafa ne, ko Allah zai yi mashi rahama. Kun ga ɗan shi ma ya tsorata ko? Manzon Allah ya aika cikin gida, aka ɗauko mai wata riga, ya cire wannan riga gaban jama'a, ya mai da waccan riga, ya miƙa mai, aka je aka wa Abdullahi dan Ubayy wanka, aka sa rigar manzon Allah ƙasa, aka ɗora shi, aka naɗe shi da ita tukuna, sannan aka naɗe shi da likafani. Bayan an gama, kun san irin muna 'yan Najeriya, Son banza ya yi muna yawa. Da an ce ga wani icce can shekara ta 7 da faɗuwa har ya bushe, yau ga hina ya yi ganye, to duk sai an tsinke ganyen nan yau. Sai ka tambaya, to me za a yi da ganyen? Shine an sa mai rigar manzon Allah, sai aka ɗauke shi aka kawo inda za a yi sallah. Ɗan ya sake tahowa ya ce, ya Rasulallah, an kammala komi, kai ake jira, ka zo kawo babana sallah ko Allah zai yi mashi rahama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zabura. Sayyidina Umar sai ya riƙe rigar manzon Allah ya ce, ya Rasulullah, mutumin nan fa shi ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Annabi ya ce duk na sani, kuma za ka yi mai sallah? Ya ce kwaran gaske. Ya ce kar ka manta da maganan Allah ba cewa ya yi in ka nema musu gafaran Allah so 70 Allah ba zai yahe musu ba. Annabi ya ce son nika in yi sama ga 70 ko za a yahe mashi. Zuciyar ƙwarai sai zuciyar manzon Allah. Manzon Allah ya wuce ya je tsaya ya mai sallah. Ku duba, annabi ya yi mai sallah kabbara huɗu. Allahumma gafir lahu warhamhu wa afihi wa afu anhu wa gasilhu bil ma'i was salji wal barad, Allahumma abdilhu daran khairan min darihi wa ahlan khairan min ahlihi. Daga bakin manzon Allah. Bayan an kammala doguwar sallar da manzon Allah ya gama, aka tallabi gawarsa aka wuce makabarta. Dan ya biyo wurin manzon Allah ya ce, ya Rasulullah, ina fata za a raka babana zuwa makabarta. Annabi ya ce ba matsala, mu tafi. Aka zo makabarta, aka ɗauki gawar aka sa, an fara mai da ƙasa. Ya ga manzon Allah na tsaye, ce ya Rasulullah, Allah ya sa albarka ga hannunka, ko da so guda ka ɗan tura ƙasa ko Allah zai tausaya mana. Manzon Allah ya duko ya ɗan tura, ya sake tura, ya tura har so uku. An gama ruhewa, an daidaita kabari, za a juya, sai kewaye wurin manzon Allah ya ce, ya Rasulullah, ina fata za a wa babana addu'a ko Allah zai mai rahama. Sai manzon Allah ya daga hannu, yana daga hannu sai ga mala'ika Jibril ya ce dakata. Qur'ani ya ce wala tusalli ala
ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون.
Allah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan. Kun ga sallah aka fara daga can ko? Allah ya ce kakka sake musu sallah, kakka sake, in ji Allah ya ce kakka ƙara. Wala taqum ala qabrihi, kuma irin wannan kakka sake tsaya wurin kabari ne. Allah ya ce daga yau an sama doka. Kamar manzon Allah ya tambaya saboda me, sai ya ce innahum kafaru billahi, sun kafirce wa Allah, wa rasulihi, sun kafirce ma manzon Allah, wa matu hum fasiquna, sun mutu fasikai. Yanzu ina ya hara? Ba kwana, wucewa ɗaya zai yi, ko shari'a ba a tsayawa yi. Amma kar ku manta rigar manzon Allah na jikin shi, kar ku manta. Ka san akwai 'yan son banza, a liƙa hoton shehi, ana ganin hoton shehi za a samu wani albarka. Shi fa rigar manzon Allah aka sa shi da ita, rigar Annabi Muhammad, wanda wallahi ban dan ban dai ban tunanin rigar manzon Allah ba ta himu wa'annan duka, amma rigar Annabi aka sa mai shi, da ita aka binne shi. Amma Allah ya ce dan wuta na. Dan ka rataye hoton kowa, hoton kowa ka rataya, banza ka rataya, ba abin da zai amfane ka wallahi. A saka ka kabari, a jera maka qur'anai tun daga kanka har ƙafafu, kwashe qur'anan na aka yi, mala'iku su wuce da kai su gwada ma bone. A to qur'ani kai ina ruwan shi da kai? Ai hujja ne ma, aya za a kawo a ce baka yarda da aya gaba, ka gani ka ce ya ce to za ka ci bone. Ka ga wannan aya ita ma baka yarda da ita ba, ko ka yarda ka dole ka ce a ce to biyu kenan. Wannan ka ita ma kaga ko ka yarda ka ce a ce uku. Kaga akwai matsala, akwai matsala, wallahi akwai matsala. Don haka munahucci ne mutum ya ƙi yadda da shari'ar Allah. Wa iza qila lahum ta'alu ila ma anzalallahu wa ila rasuli, in aka ce musu ku zo zuwa ga abin da Allah ya saukar a yi muku shari'a da shi, ko abin da manzon Allah ya faɗa, ra'aital munafiqina yasudduna anka sududa, zaka ga munafikai suna kaucewa, mutukar kaucewa game da abin da manzon Allah ya faɗa. Allah ka raba mu da munafici. Manzon Allah ya ce alamar munafiki abubuwa ne guda uku, guda huɗu ko? Ayatul munafiqi salasatun, alamomin munafiki in ji manzon Allah ya ce abubuwa guda huɗu ne. Iza hadatha kazaba, in ya zo magana sai ya gama da ƙarya. Ƙarya, in zai yi magana sai ya gama da ƙarya.
Wa iza wa'ada akhlafa, in yayi alkawari da kai kuma sai ya saba alkawari. Wa iza tumina khana, in ka amince mai sai ya yaudare ka. Ka ba shi amana sai ya cuce ka, yi maka zamba cikin aminci. Alama ce ta me? Ta munafuci. Wanne ne na huɗu? Wa iza khasama fajara, idan rikici ya hada ka da shi, ai ta ba shi hankuri, ya ce a ba matsala, ba matsala, amma da ya ga wani alheri zai same ka sai ya dace, saboda wannan abun bai hita zuciya ta bai na nan da wannan mugun abu. Abu huɗu kenan. In zai yi magana ya hada da me? In ka ba shi amana ya ci. Na in ka ba shi amana ya ci, in ka yi alkawali da shi ya saba, in ya zo magana sai ya gama da ƙarya. In rikici ya haɗa ka da shi a yi sulhun duniya, shi ba zai hankura ba. Wannan ɗabi'a ce ta munahucci. Annabi ya ce wanda ke da ɗaya daga cikin uku hudun nan, to yana da ɗabi'a ta munafukai sai in ya tuba. Ya zama in za ka yi magana za ka hada da ƙarya, amma ba ka saba alkawari, ba ka yaudara, ba ka da husuma cikin zuciyarka da kowa, amma dai kana yin ƙarya wani lokaci. Annabi ya ce to kana da ɗabi'a ta munafukan Allah sai in ka tuba. Amma in ka kammala guda hudun nan completely, to kai munafuki ne tatacce, in ji manzon Allah. Dama shi an munafuci. Kuma wallahi kun ga hudun ga, wallahi da wahala, da wahala za ka samu wanda bai haɗa su ba yanzu. Mutane da yawa wallahi sun haɗa hudun ga. Ga dai ƙarya, ga yaudara, na'am, ga saba alƙawari, ga riƙe mugun abu a zuciya, duka guda huɗu. Kana magana zai ce wallahi haka ne, haka mun kai, na yi maka alƙawari, na yi maka alƙawari. Da ka wuce sai ka ja ce banza. Shi yana ganin babu komi. Qur'ani ya ce wa aufu bil ahdi innal ahda, ko cika alƙawari, alƙawari abun tambaya ne. Duk wanda kai alƙawari da shi sai Allah ya tsaye da kai ranar tashin kiyama ya maimaita maka magana ga alƙawarin da kuka yi da shi. Don haka in baka iya cikawa to ka bari kawai. Baka iya cika alƙawari, faɗa mai ba wallahi bai maka alƙawari ba. Kar ka yi mai ƙarya. Wanda wani musiba da ya faɗo mana wannan waya, kana makera a kira ka kyar ka ce wallahi ina Lagos, wallahi ina Lagos, yanzu magana da nake da kai wallahi ina Lagos, kuma ƙarya yake. Wannan gaskiya wadda ko ƙarya yake? Manzon Allah cikin hadisi yake cewa ina yi muku umarni da gaskiya, saboda gaskiya tana shiryarwa zuwa ga me? Zuwa ga wato aikin alkhairi. Wa inna sidqa yahdi ila albir, wa inna albirra yahdi ila aljanna, wa la yazalu ar-rajul yusaddiqu wa yataharra sidqa hatta yuktabu inda Allah siddiqa. Manzo Allah ce ina muku umarni da faɗin gaskiya. Mutum ba zai gushe ba yana faɗin gaskiya, yana kirda don faɗin gaskiya har a rubuta suna ne a wajen Allah, wani mai gaskiya. Da an rubuta ka mai gaskiya wallahi ka sha. Jama'a, sahabban Annabi Muhammad, sahabi guda uku an tashi zuwa yaƙi, yaƙin Tabuka. Cikinsu akwai Ka'ab bin Malik, Allah ya ƙara mishi yadda. Wannan bawan Allah da shi da sauran sahabbai guda uku an tashi zuwa yaƙi. Manzon Allah ya yi ba da sanarwa, kowa ya ji, amma ba su je ba. Manzon Allah ya tafi yaƙin nan tare da sauran sahabbai. Annabi na wajen yaƙi bai manta da Ka'ab bin Malik ba, can ma sai da annabi ya maganarsa. Bayan an dawo gida, Annabi Muhammad yana da wata ɗabi'a, kafin ya je gida sai ya tsaya masallaci don ya rage wa jama'a wahala don masu gaishe shi. Wannan ya zo ya ce ya Rasulallah, abin da ya hana ni zuwa yaƙi, wallahi matata ce ba ta da lafiya, an kaɗan yi kaza, an kaɗan yi kaza, shi yasa ban samu zuwa ba, ina fata a yi haƙuri. Sai annabi ya ce abin da ka faɗa mun ɗauki abin da ka faɗa a zahirinsa, abin da a ɓoye yana hannun Allah. Wannan shi ma ya zo ya tashi ƙarya, wannan shi ma ya zo ya tashi ƙarya, wannan shi ma ya zo ya tashi ƙarya. Can sai ga Ka'abu ya shigo masallaci. Yana shigowa ya ce manzan Allah ya kalle ni ya yi dariya irin dariyar mai fushi, ga alama manzan Allah bai ji daɗin abin da na yi ba. Ya ce na matso kusa ga Annabi Muhammad, na zo na zauna, na ce ya Rasulallah. Annabi ya ce min Ka'ab, na ce ya Rasulallah, baka je yaƙi ba? Na ce ban je ba ya Rasul. To me hana ka zuwa? Ya ce wallahi Da zan zauna gaban wani mutum wanda ba kai ba, wallahi na san ƙaryar da zan yi mai dole ya yarda da abin da na faɗa. Amma ko na yi maka ƙarya, sai Allah ya tona mini asiri. Babu ƙarya da gaskiya zan gaya ma kawai. Wallahi na ƙi zuwa ɗaina, kuma ba munafunci na yi ba. Sai manzon Allah ya ce, amma haza faqad sadaqa, wannan ya faɗi gaskiya. Da haka za mu jira mu ji hukuncin da Allah zai zartar a kansa. In kana bin gaskiya, sai ka yi haƙuri, sai ka gamu da matsi da takura. Bawan Allah nan ya tashi, manzon Allah ya ba da sanarwa, ya ce kada kowa ya sake magana da shi, kada kowa ya saida mai komai, in ya zo saidawa kada wanda ya saya. Kun ji dokar da aka saba shi. Ya ce ya fita ya wuce gida. Bayan ya taɓa tahiya kaɗan, jama'a suka can mashi: kai, saboda Allah, me yasa kai yi haka? Kowa ya zo ya ƙarya an sallame shi, kai me yasa ka faɗi gaskiya? Ya kama ya ce da aka matsa min, sai da na ji kamar in koma wurin Annabi in ƙaryata kaina, saboda jama'a sun dame ni. Ka san abin da bai shahi wani ba, shi zai zo ya dame ka. Ba ka da lafiya, ya ce akwai boka, kai ka dawo sai ka warke mana. In ka warke sai ka tuba. To in ma warke ba, ka san mutane suna da wannan shawara ko wani ciwon ga ya dai ci ya ci ka kai bi dan magani, ga boka nan ka tau da ka tai an gama. Ya banza, Allah ya hana zuwa kai, in ka tai ka dawo sai ka tuba. Da shi kenan ba, ai Allah mai gafara na. To in ni te can ana kai ni nan mutuwa, sai in tuba, ka hallaka ni. To wannan abin da aka matsa mai kenan, koma. Ya ce kai, sai ni tambaya, na ce wai ni kadai ne wannan abu ya faru da ni? Sai ni ji an faɗa min wasu sunayen wasu mutane guda biyu, mutanen kirki, mutanen kirki mutum biyu. Ya ce sai ni ji an faɗa min sunansu, sai ni ji mutanen nan ko da su kadai mutum ya yi koyi cikin addini, ya yi koyi da Annabi Muhammad, saboda mutane da ba su biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya ce sai ni wuce. Ya ce na zauna kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, kwana 10, shiru. In na shigo masallaci, manzan Allah yana cikin masallaci. In na fara sallah, manzan Allah ya kalle ni, amma da na gama sallah ni kalle manzan Allah, sai ya kawo da huska ta yi. Ba mai magana da mu, ba a saida mana, ba mu saye ga kowa. Haka aka ƙyale mu ɗib mu duka uku. Ya ce mun ka kai kwana 40. Cikon kwana 40 sai ga sanarwa daga majalisar manzon Allah cewa mu ukun nan matar kowa ta koma gida. Kun ga musiba ta karu. Lokacin da aka gaya maka abu wannan, matarsa sai ta je wurin manzon Allah ta ce, ya Rasulullah, shin auren mu ya mutu ko yana nan? Annabi ya ce ba abin da ya taba auren ku, ki dai koma gida. Ta zo ta gaya mai, ya ce ki wuce gida mana. To menene? Jarrabawa ne, za a kai ƙarshen ta. Kuma tun da matsala muka ga ta karu, sanda matsala ta karu sannan ai kusancin ma nasara ne. Shi yasa Qur'ani ya ce inna ma'al usrin yusra. Duk sanda kaga matsala, kana cikin matsala, kaga ta karu, to alama an kawo ƙarshe. Yace akwai alama za mu hita cikin wannan wahala da ikon Allah. Dan uwa ne shi ko yana can, tun ran da matsala ta faru kuka yake, ya kasa komai. Matar shi ta je ta roƙi manzon Allah, don Allah a taimake ta, a bar ta wurin miji, ba ta magana da shi ita ma, amma ta riƙa yi mai abinci. Ku duba, Allah ya san zaman su, amma Allah ya ba da shaida sun bi doka, ga mata ga miji, amma ba magana, tunda Allah ya ce kar a yi magana. Haka aka zauna. Ya ce sai da muka kwana 40, cikon kwana 40 aka yanke mana wannan hukunci. Ran kwana na 50 daidai sai ga sako daga gidan Annabi Muhammad ana kiran mu. Wanda aka aiko yana gudu da doki. Ina zaune gindin ɗakin da nake ajiye abinci, ya ce na jingina bayana in ji Ka'ab. Ya ce sai na ji kira, ya Ka'abu abashir, ya kai Ka'ab, ka yi bishara, tun da mahaifiyarka ta haife ka baka taɓa samun nasara irin wannan yau ba. Ya ce sai na faɗi na wa Allah sujjada, na san an zo ƙarshe. Yana zuwa ya faɗa min manzon Allah yana kira na. Na ce lafiya? Ya ce alkhairi ne ya zo daga Allah. Ya ce to na yi maka alkawali, taggowa da wandon ga su ɗaya na mallaka, na yi maka alkawali na baka so tukuici, in na dawo zan yi aro in cire in baka. Ya ce ina zuwa masallaci na cimma manzon Allah, ‘yan uwa suka tare ni, aka taya ni murna. Ni zo gaban manzon Allah ni zauna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai bushara ya Ka'ab, Allah ya yi muku alkawalin aljanna. Cikin ayar ya ce wa ala salasatil ladina khulifu, ko akwai sakatare yana tsaye.
Da Allah ya lisa waɗanda ya magafara, ya hada sahabbai, ya ce duk ya yahe masu, ba su suna ciki ko ba su ciki? Sai aka sake ɗebe su kuma aka ce suna da gafara daga Allah ta musamman. Ya ce sai da na tambayi manzo Allah, nace ya Rasulullah, shin wai wannan kyautar da gare ka ne ko daga Allah? Ya ce daga Allah ne. Ya ce to ni ko na yi alkawari da Allah ban koma ƙarya haƙƙin mutu, duk abin da zan faɗi gaskiya ne. Ku duba abin da gaskiya ta jawo masu. Gaskiya ta jawo tarihi kyakkyawa, duniya ta ji labari. Gaskiya ta jawo samun gafara ta musamman daga Allah madaukakin sarki. Amma wallahi baka faɗin gaskiya sai ka samu matsala. Ina so ku gane, in ka ce gaskiya za ka tsaya kanta, za ka yi samun jarrabawa, amma nasara a ta gagaruma wadda in ka haye, ka haye, ka tsere kowa. Ka cire ƙarya, ba ta da amfani ko ina. Ƙarya ba ta da amfani. Abinda aka sa gaba kenan, 'yan mata da samari ƙarya aka sa gaba, har da dattijawa, har da manyan mutane ƙarya aka sa gaba. Kowa na ganin ƙarya ka hishe shi, kuma wallahi ƙarya ba ta hidda kowa. Ba inda za ka yi ƙarya ta hishe ka. Allah ka ba mu ikon faɗin gaskiya. Abinda muka ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure da muka samu, Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mala, Allah ya saka da alkhairi. Abinda mala ya karanta da mu, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya sa ya tasiri a cikin zukatanmu. Akwai sanarwa kamar haka. Wannan wa'azi da ake gabatar suwa a wannan lokaci, ainihin mai wannan mai ainihin recording sun riga sun yi kwambatin din wa'azin baki ɗaya. Don haka wanda ke buƙatar waɗannan wa'azozin yana iya tuntuɓe, suna nan gaban masallaci. Wanda ke son wannan wa'azi yana iya ya je a tura mishi. Allah mu ɗauke sarki ya datar da mu. Bayan haka mala, akwai tambayoyi kamar haka. Na'am, kafin karɓa tambaya malam, wata boyar Allah ta aiko da abin sadaka, tana baran addu'arka.
To Allah ya rufa asiri, Allah ya biya buƙata na alkhairi.
Na'am. Mai tambaya na farko ke cewa assalamu alaikum malam. Malam ya ce idan mutum ya fitar da zakatul fidiri, sannan da ya fitar yana da ya tana aure wani gida, yana iya ɗaukar wannan zakatul fidiri da ya cire ya kai mata?
Ba ta da miji ne? In tana da miji, mijinta aka ba, ba ita aka ba ba, sai a ba shi domin ya ciyar da ita in ba shi da shi gaba ɗaya. Amma in yana da, a ba wasu talakawa mana. Amma wannan wata dabara ce, ka cire ka bata, kuma miji na cishe ta kenan, ta sai so ta samu kuɗi ko yi ba.
Mai tambaya na gaba ke cewa assalamu alaikum malam. Malam, mutum ne ya yi wankan janaba, bayan ya ƙare ya sa kaya, sai ya gama ni ya zubo masa, to wankan ya lalace ko yana nan?
Wanka yana nan, kawai za a wanke wannan maniyi da ya zubo ne, wanka ya yi. Allahumma shi yasa duk lokacin da mutum ya je wanka ana bukatan yana jin hitsari, ya hitsari don ya kore maniyin gaba ɗaya. Amma in ka yi wanka babu hitsarin, wani lokaci maniyi yakan dawo, sai an sake wanke shi.
Mai tambaya na gaba ke cewa assalamu alaikum malam, da fatan an sha ruwa lafiya. Malam ya ce shi direba ne, wato yana zirga-zirga baya samun tsayawa. Shin malam zai dinga yin ƙasar ne duk inda yake, ko kuma zai dinga cika sallah ne?
Da dama ai ita kasaru ta matafiyi ce, kai ko matafiyi ne, na haka ya za a ce ka bar kasaru? Duk inda ka za ka je sai ka yi ta kasarunka, amma duran da ka dawo gida wurin iyalinka sai ka cika sallah. Wallahu alam.
Mai tambaya na gaba ke cewa assalamu alaikum malam. Malam shine ya yi noma ya samu masara, ya zo ya ajiye, sai baban shi ya ɗauki buhun masara ya sayar. To yaya wannan buhun da ya ɗauka yake?
Kaya na yana da kai da masara duk ba nashi na ba. To kaya ne ya ɗauka, illa iyaka ana so a tausaya ma ɗayan lokacin da yake son ya tara jari kar a kare shi, amma kaya ne ya ɗauka, ba shi da matsala ko guda.
Na mai tambaya ta gaba take cewa assalamu alaikum malam. Ta ce malam, ita ce take fama da namijin dare, waton ta yi amfani da magunguna waton daban-daban kuma bata dai dace ba. Tana yana zo mata kowane lokaci da zaran ta kwanta. To ana cikin wannan yanayi sai wata mata ta bata shawara cewa idan za ta kwanta, idan dai ba ta shurin alkur'ani, ta dinga aje alkur'ani gefenta, tana ganin insha Allahu za ta samu sauƙi.
Kuma ta aikata haka, kuma sai ta ga alamun ta samu sauƙi. To menene hukuncin yin haka?
Walakanta Qur'ani ne aje shi kusa da kai in zaka kwanta, dan kana iya hawan shi, kana iya shurin sa, komai ina iya faruwa. Saboda haka abin da manzon Allah ya ce shine azkaru ake yi. In za a kwanta a karanta Falaki da Nasi, a toha ga hannu, a shahe jiki, ko a karanta a shahe jiki kawai, a karanta Ayatul Kursi da sauran addu'o'in da manzon Allah ya faɗa. Wannan shine doka ko shine hanyar da ake bi. Sannan a nemi magunguna na addini a yi amfani da su. Ba a cewa an yi an yi ba a yi nasara ba, ba a bi ba ka'ida ba ne, shi yasa kawai. Allah ya ganar da mu.
Mai tambaya na gaba ke cewa, assalamu alaikum malam. Malam, an yi magana akan cewa wato ‘ya'ya su dinga yin ladabi wato ga iyayensu wurin magana. Idan iyaye suna magana, muryar mutum ta kasance ƙasa. To sai ya zama shi ya samu jarabawa, shi babban murya gare, ko kuma haka nan magana shi ta zama sama-sama. To shi ya hukuncin sa yake?
To ai cewa ya samu jarabawa, yadda Allah ya yi mutum ba haka zai zauna ba. Ai ko iyaye sun san yadda muryar take, sai a yi haƙuri da shi haka kawai. Illa iyaka in ya zo magana ya iya ƙoƙarin shi ya ga ya ɗan control ɗin murya gwargwadon yadda yake iyawa. Allah ya taimake mu.
Mai tambaya na gaba ke cewa, assalamu alaikum malam. Don Allah malam, a ƙara yi mana nasiha daga da iyayenmu da mu 'ya'ya, domin suna sakaci wurin kula da ilimin yaran su, kuma wasu yaran wato in an sa su makarantar ba su mai da hankali.
Ai wannan wa'azi ne mai yawa. Dole ne uba ya kula da karatun ɗa ne, shi ma ɗan dole ya kula da abin da aka kai shi makaranta ya yi. Idan ɗa bai san komai ba, to yana da haƙƙi wanda Allah zai tambayi uba akan saran tashin kiyama. Idan ko ka sani kai ko ka jefar, to wannan shari'a ce tsakaninka da Allah ran tashin kiyama. To kaga wannan yana buƙatar dogon lokaci. Saboda kuma ga lokacin ya kare, ina jin daga yau ne gobe rihewa ne. Inda tun farko ne da sai a ɗebe rana muka samu aya mai magana akan wannan, sai a tsaya a ɗan yi maganganu a kai. Amma an riga an wuce. Allah ya ba mu ikon gyarawa.
A yake cewa, assalamu alaikum malam. A ya Mujahid, Allah ya ƙara, Allah ya saka maka da alkhairi, kuma Allah ya ƙara fahimta waton da imani. Ya ce malam, waton sakamakon tafsirin da kake muna, muna jin daɗinsa. Allah ya azurta ni da samun yaro, kuma na sa masa irin sunanka. Sannan kuma malam, bayan haka malam, ina neman takaitaccen tarihinka a taƙaice, sannan da jihar da kake a cikin jihohin Najeriya da ainihin dai ina fatan Allah maɗaukin sarki idan za ka koma gida ya kai ka lafiya, ka isko iyalanka lafiya.
To na gode, Allah ya raya maka ɗanka, ya sa mai albarka, ya sa ya hini karatu da nisa. Na biyu, ni ɗan jihar Kebbi ne, an haife ni a ƙaramar hukumar Shanga Local Government, wani ƙauye da ake ce Madugu, ana aka haife ni. To na yi karatuttuka gaskiya iri daban-daban, musamman tashin da na yi, karatun da na yi damuwa da shi ƙwarai shine karatun littafan fikihu. Ina jin na yi karatu ga malamai za su kai 35 daban-daban. To daga baya ni dan mai da hankali ga karatun boko. Na yi primary school na gama, na yi secondary school, na yi har dai NCE nake da shi, har zuwa ina ƙoƙarin zuwa digiri, amma ban damu da wannan layin ba gaskiya. Karatun addini na shi damuna sosai. Saboda haka wannan shine takaitaccen tarihi na. Amma yanzu dai ina Makwa zaune, duk na dan zauna wurare daban-daban tare da iyayena har muka zo muka rabu. Su suna Lafai Local Government, ni kuma ina nan Makwa Local Government. Amma yana da wahala a sati, wata 3, wata 4 ban je wajen su ba. To wannan dai shine a taƙaice. Allah ya gane da mu.
Mai tambaya na gaba ke cewa, assalamu alaikum malam, da fatan malam an sha ruwa lafiya. Ya ce malam, menene hukuncin mai sauraron waƙa a cikin masallaci? Sannan kuma wai malam, an ce mai sauraron waƙa yana toshe ƙwaƙwalwa.
Eh, Sayyidina Umar ya ce sauraron waƙa yana dasa munafuci a cikin zuciyar mutum. To amma kuma waƙa ta halatta mutum ya riƙa sauraren ta? Ba ta halatta ba. To kuma menene kawo mu Allah takakka har cikin ɗaki ne kana sauraren waƙa? Ai baka kyauta ba. Da dai ka tsaya can waje ka saurara, ka yi laifi guda, amma yanzu ka shigo masallaci kaga biyu kenan, ga waƙar kuma ga cikin masallaci. Allah ya sauka. Wannan wata musiba ce gaskiya muka samu kanmu a ciki na sauraron wannan wake-wake. Kullum mutum ya dura ma mu'mininsa Waƙoƙi ya zo ya zauna ya ta saurare har ya waye gari ma gaba ɗaya wa'azi bai tasiri a zuciya ta yi, wannan waƙa ta yi damun shi. Allah ya kiyaye.
Na'am. Mai tambaya ta gaba ke cewa, assalamu alaikum malam. Malam, menene hukuncin mutum da zai sa ruwan kwata a cikin ɗakinsa ya aje?
To saboda me? Ai kaga ya kamata a san saboda me ya kai ruwan kwata ɗaki ne ko? Kila sha yake yi, kila ko shaka yake yi, kila ko warin ruwan kwatan yake so. Duk da na san akwai wasu mata waɗanda Allah ya jarabce su in suna da ciki suna jin daɗin warin ruwan kwata. To wannan gaskiya wata illa ce wadda tana buƙatar magani. Amma dai ruwan kwata ruwa ne wanda akwai hitsari ciki, akwai majina, babu abin da babu a ciki. To kaga bai kamata mutum ya kai su ɗaki ya ajiye ba. Ba mu zai san dalili ba, amma dai bai kamata a kai ruwan kwata ɗaki ya ajiye ba. Kuma akwai wata alamar, akwai wani abin da ake nihi da wannan ruwan. Ko kila boka ya ce mai ya kai zai samu kuɗi ko wani abu, ko kila maganin aljanu, akwai dai abin da aka faɗa wa mutum, don haka dai bai halatta ba kawai.
Na'am. Tambayar da za a karɓa ta ƙarshe insha Allah. Malam, sai ainihin mata na Tunga Gero suka aiko da cewa suna son a ɗan faɗakar da mazajensu domin karatunsu ya ci gaba, domin cewa sun makarantar ta mutu gaba ɗaya ba a karatu, su kuma suna buƙatar karatu.
Gaskiya an kai min takarda har gida game da wannan magana ta makarantar Tungan Gero, kuma haƙƙin mutanen Tungan Gero na karantarwa da kulawa yana nan ga mutanen Makera. Domin Alkur'ani ya ce babu wata alƙarya da ke duniya face sai ya aiko mata manzo, kuma manzon nan an aiko shi ne don alƙaryar da kuma mutanen da ke kewayensa. Makka ita ce babban birnin duniya gaba ɗaya, kuma sai aka ce wa man haulaha, an aiko annabi ya idar da sako zuwa ga Makka da waɗanda ke gehen Makka. To kuma sai aka sake faɗin wata aya cewa daga duk wani babban gari, duk da kwata na ƙauyuka, to alhakin addinin mutanen ƙauyukan yana kan mutanen garin. Dole su ne za su je su faɗakar da su. Shi yasa kuke ganin da wahala a ce a ɗauki malami ko a matakin tafsiri, a ɗauki malami daga ƙauye a kawo shi babban gari ya faɗakar da mutane. Sai dai a ɗauki daga babban gari a kai shi ƙauye ya yi me? Ya faɗakar da mutane. Wannan shine mataki. Saboda haka ina kira ga shugabanni, tun daga kan shugaba da shugaban malamai, su zauna da mutanen garin, su yi musu bincike mai kyau me ya kawo dalilin lalacewa makarantar. In aka gano dalilin, don ni na san wasu dalilai kamar guda biyu waɗanda ke kawo mana lalacewa makarantun ne. Mafi yawanci rashin tallafa ma mai karantarwa shi ke kawo lalacewa. Akwai masu ƙarfi a gari, akwai waye, akwai waye, akwai waye, kuma sai mu yi wani abu, sai mu kafa wani kwamiti na makaranta, kwamitin ya riƙa takura malaman, ya takura malami, ba a biya ka ba kuma an takura ka. Don haka in kwamitin bai yi, a gyara makaranta, malamin ya karantar, in ya ga yana iya karantarwa, duk ɗalibin da ke makaranta ya biya kaza a wata, wanda bai biya ba a kore, ko ɗan wane ne. To in aka yi wannan, malamin ya san ga abin da zai samu, zai tsaya ya dage. Amma in ya zamanto kwamiti sun sa kuɗi, za a biya ka dubu kaza, ba su kulawa da an san kuɗin, sannan shi malamin yana da yana ta ƙoƙari, ana yi mai wani irin abin nan. Kun ga yaushe karatu zai yi? Karatu ba zai yi ba. Saboda haka dole ne a zo a zauna a duba wannan damuwa. In ba haka ba, sarkin malamai, Allah ya za a tambaye ka, mala'iku za su kewaye ka, ce Tungan Gero na yawa. To sai a zauna da shi a ji menene dalili, a kuma zauna da sauran jama'a. Shugaba ina yayi? To liman ka har da kai ta shahe kawa. To bai ko ina haka nan ne.
Wannan dalilin da ka faɗi, malam, shi Kuma akwai waɗanda suna da zarafin su ɗauki nauyi.
A kana magana suna da zarafi. Wani ci wani ma da yake a wata in kalli sawa bai yi abin da za a biya malami ba, amma yana jin takaicin ya cire kuɗin ya tallafa. Kuma annabi ya ce duk wanda ya tallafa irin wannan tallafin da karatun da komai, duk ladan irin ladan da aka ba su ita za a baka. Amma ba shi ake hari ba. Saboda ni ina ganin a duba tsarin da duk ya kamata a yi a dawo da karatun su ruhin sai da an ba haka ba, wallahi ba a rayuwa sai da karatu. Da an bar karatu mutuwa za a yi kawai. Da an daina karatu an gama lalacewa.
Saboda haka malam, dole ne ku yi wannan aikin. Ni dai daga gobe ina sakatare kaji, mallam ya ji, ban tabi kwamitin tafsiri ba tunda ba kila ba kayan su na ba ko kai har da su.
Gaskiya ai karon kallon ba dan da wuri kure ba, mu da ba muna iya gayyato ma waɗanda a kusoshin tahiyar garin nan ka zauna.
A to ko gobe ana iya gayyato su.
Don ba mamaki kai kana suna iya amfani da magana.
To lallai yanzu dai alhakin na kanku, dole ne ku tashi tsaye ku ga an ci gaba da karatu can da nan da ko da ke gehe da ke ƙarƙashin ku. Allah ya ba da iko. Ina ji shi kenan ko?
Na'am, insha Allah ana aka zo ƙarshe. Sannan in Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe lafiya irin wannan lokaci, insha Allah za a rufe wannan tafsir baki ɗaya. Sannan gobe za a rufe na yamma a can tsohon masallaci, kuma gobe za a rufe ainihin na masallacin Juma'a da safe wanda ake yi na mata, amma dai ku wannan bai cikin gayyata ku maza, sai dai da yamma da dare. Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon halarta. Assalamu alaikum.
To alhamdulillah. To alhamdulillah, akwai magana da na so in yi tun ɗazu, shine game da mutanen Daɗin Kowa. Ina fata Daɗin Kowa rashin zuwa mu bai maku daɗi ba. Akwai dalilin da ya sa ran da aka sa ba a samu zuwa ba. To saboda haka ni da kaina ina ba ku haƙuri, don Allah ku yi haƙuri. Wannan na tabbatar zai amfane ku in muka je. To amma wa ma tasha'una illa an sha Allah. Saboda haka muna fata yadda muka so ba haka muka so abun ya zama ba, amma haka Allah ya tsara kuma haka ya kaddara. Muna fata za ku yi haƙuri da wannan, yana yiwa a samu wata gayyata kila a yi karatu a garinku, amma dai muna fata a yahe mana wannan kuskure ne ya riga ya faru. Allah madaukakin sarki ya yafe mana gaba ɗaya. Allahumma a'izzal islam wal muslimin, Allahumma a'izzal islam wal muslimin, wa azil shirka wal mushrikin, wa dammir a'da ad-din al-islam, wansur ibadakal mu'minin. Allahumma la taj'al ad-dunya akbar hammina ولا مبلغ علمنا ولا منتهى أعمالنا, ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.